Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Mai magana Salisu Mai Baska Kudi. Kamar yadda kuka gani a headline na wannan posting ɗin, za mu yi magana ne yau akan dalilin da ya sa aka kasa samun maslaha akan rigimar da take faruwa a ƙasar Nijar. Idan ka ɗauki wannan rigima da take faruwa, za ka ga akwai sashi guda huɗu waɗanda suka fi ƙarfi wajen yin magana a kan wannan rigima da take faruwa. So wannan sashi guda huɗu shine, akwai sashi na farko shine sashin su sojojin da suka karɓi wannan mulki, suka yi juyin mulki. Sashi na biyu kuma su ne sashin ɓangaren ECOWAS. Sashi na uku su ne sashin al'ummar da suke rayuwa a arewacin Najeriya da kuma cikin Nijar, wanda sun haɗa da sarakunanmu, 'yan siyasarmu da kuma talakawanmu da malamanmu da duk wani al'ummar da muke rayuwa a arewacin Najeriya. Su ne sashi na uku. Sashi na huɗu kuma su ne Turawan ƙetare, kamar irin su ƙasashen nan da suke wani nuna yatsa akan kar da ECOWAS ta yaƙi sojan Nijar da sauransu. Duk wanda ya tsaya ya yi la'akari kuma ya yi tunani da hangen nesa, so wannan sashi huɗun da na faɗa gaskiya ba za su taɓa samun maslaha a nan kusa ba. Dalili da ya sa kuwa shine kowa faɗan kansa yake yi. Me kowa faɗan kansa yake yi? Yanzu idan ka ɗauki shugabannin ECOWAS, in ka tsaya kai nazari akan abin da suke faɗa a kai shine suna tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro. Su a tunaninsu shine idan suka bari aka tabbatar da wannan juyin mulkin da aka yi, so ta yiwu wani ma ko kuma wata ƙasar ma daga cikin ƙasashensu sojojinsu za su ji kwaɗayin yi musu juyin mulki su ma. Don haka to su burinsu shine a ƙwato wannan mulkin ko da da ƙarfi a mai da shi hannun mai shi, domin su ma sojojin ƙasashensu kar su ji kwaɗayi yi musu juyin mulki. In ka ɗauki sashi na biyu, al'ummar arewacin Najeriya da kuma Nijar da duk malaman nan namu da wannan sarakuna da sauransu da mu da muka fito talakawa muke ta maganan ba mu yadda a yi yaƙi ba, ba mu yadda a yi yaƙi ba, shine mu a tunaninmu shine idan aka yi yaƙi yau, in aka yaƙi ƙasar Nijar ko aka yaƙi sojojin nan da suke ƙasar Nijar, to ko wani kyakkyawar guba ka jefa a Nijar sai ta iso arewacin Najeriya, ko wata guba ka watsa a cikin wannan gurin da waɗannan sojojin suke sai ta shafi 'yan Nijar. Don haka mu muna faɗa ne mu ma akan yaƙi in aka fara shi a Nijar kamar an yi shi ne a arewacin Najeriya, saboda duk abin da aka watsa can sai ya shafe mu. Dan in ka kula za ka ga 'yan kudancin Najeriya ba sa tashi su ta wannan bala'i akan cewar ba su yadda a yi yaƙi ba, ba su yadda a yi yaƙi ba, saboda me? Abin ba zai shafe su ba. Amma mu ma muna wannan rigimar ne saboda mu ma abin zai shafe mu. Da haka shi yasa muke wannan yaƙin, ba wai don maslahar ƙasar Nijar muke yi ba. Idan ka ɗauki sashi na uku, su wa'innan Turawan da suke ƙetare dama can suna da wata ajanda tasu ko kuma suna da wata mummunar manufa ta burin Allah ya kawo wani abu wanda zai kawo su shigo arewacin ko su shigo Afirka domin su yaƙe mu ko kuma su ci albarkatun ƙasarmu, ko su shigo su fake ta wajen wani rabiyar faɗa ko kuma wani abin da ya kama da haka domin su samu albarkatun ƙasarmu su ɗiba, saboda sun san akwai albarkatun ƙasar da yake nan yankin wanda in ba ta hakan ba kuma ba za su samu wannan albarkatun su ɗiba ba. Don haka su ma suna yin wannan jajircewar ne na kan cewar kar a yaƙi ƙasar Nijar domin su samu su shigo ta ƙasar Nijar ɗin, ko kuma su shigo dai su samu su yaƙi Afirka ko kuma su ɗebi albarkatun da suke ƙarƙashin ƙasar Afirka. Idan ka ɗauki su kansu sojojin Nijar ɗin, su ma kullum abin da ya sa ka ga dai duk wani mai mutunci dai a Najeriya da kuma Nijar an tura musu su akan a samu maslaha. Amma idan ka ga fitowar da aka yi, za ka ga babu wani alamun da yake nuna suna so su miƙa kai don su ba da mulki a dawo da shi a mai shi. To meye dalili? Su ma maslahar kansu suke karewa, maslahar kansu su ma suke karewa. Saboda me? Ni ne na zo na yaƙe ka, na karɓi mulki a hannunka, yanzu kuma sai kuke so wai a zo.
Na ba da wannan mulkin, kuma ba ku gaya mun meye makomata ba idan na ba da wannan mulkin. Kuma ni ɗin na sani a hukumance ko kuma a shari'ance, na san idan na yi wannan yunƙurin na zo ni daga baya kuma na sare, na san meye makomata. Kamar soja ne, kana zuwa ka same shi da bindiga a gefensa, bindigarsa ce, alburusai suna jikinsa suna riƙe da shi, sai ka sace bindigar babu alburusan, sai ka shiga wani ɗaki, sai ka sa sakata, sai da ka taɓa sai ka ji babu alburusan ma ashe a ciki, amma dai ka ɗauki bindigar. Sannan kai kuma da aka sace maka bindiga sojan, sai ka tsaya bakin ƙofa, sai ka datsa kwaɗo ka rufe. Shi ya sa sakata ta ciki, kai ka sa kwaɗo ta waje. Idan ka tashi wai sai kake cewa wai ya buɗe ya baka bindigan nan. Shi dai da a ce da harsashi zai iya harbo maka ma ya kashe ka ya fita ya tafi kayansa. Amma babu harsashi a gunsa, kai ka riƙe harsashi. Sannan kai kuma da za ka iya buɗe sakatan nan da ya saka ta ciki, za ka iya buɗewa ma ka ƙwace bindigarka da ƙarfi. To amma ya riga ya sa sakata ta ciki. Don haka sai kake so wai ya buɗe sakatan nan wai ya baka bindigarka, kuma baka gaya mar idan ya baka bindigar nan ƙyale shi za ka yi ko kuma kashe shi za ka yi ba. Kana ta kokowar ya baka bindigar nan kai dai kawai. To haka ne, kamar haka ne sojojin Nijar zuwa musu da ake ta yin nan, a tura musu wancan, a tura musu wancan. Ana nema su ba da mulki ne, amma ba su san meye makomarsu ba in sun ba da mulki. Sannan ba a gaya musu kuma meye makomarsu ba in sun ba da mulki. So don haka ka ga su ma idan suka duba maslaharsu, meye makomarsu, ba za su taɓa janye jiki su ba da mulkin nan ba. To sai kuma mafita. Mafita kuma ni a iya tunanina mafita tana hannun ECOWAS wallahi. Abin da ya sa in ce tana hannun ECOWAS kuwa shine duk wani mai faɗa a ji a Najeriya ko arewacin Najeriya ko Nijar su tattara, ba wani layin zuwa gun sojojin nan na Nijar, su daina ma zuwa kawai, wannan ɓata lokacin suke, don ba za su sadaukar da rayuwarsu su ba da mulkin nan ba tare da sun san meye abin nan makomarsu ba. Don haka su tattara su je su samu shugabannin ECOWAS. Idan suka samu shugabannin ECOWAS, me ya kamata su gaya musu? Juyin mulki an riga da an yi juyin mulki, abu kafin ya zo ne ake tare shi, amma tun da ya riga da an yi, to ya tabbata an yi juyin mulki, ya tabbata an yi. Kafin ya zo ne ya kamata mu nemi mafita, amma tun da har ba mu nemi mafita ba, ya riga da ya tabbata, ya tabbata. Amma yanzu aka ce ya tabbata nan, zai kawo yaƙi ne a ƙasar Afirka? Ba zai kawo yaƙi ba.
To kuwa ka ga tun da dai ba zai kawo yaƙi ba, sai kawai a yi haƙuri, a yi haƙuri, ECOWAS su yi haƙuri da abin da ya faru.
To don haka in dai kuna neman maslahar al'ummar ku shine juyin mulki ya tabbata. Amma tabbatar da juyin mulkin nan akwai sharaɗi ɗaya. Ku yi sharaɗi da sojojin nan na Nijar cewar kun yadda juyin mulki ya tabbata, amma za su saka lokaci nan ba da daɗewa ba a yi zaɓe, a danƙa wanda Allah ya ba wa rabon shi ne ya ci mulki, a ba shi mulkinsa. Don haka sai a zauna lafiya a Afirka. Su kuma wa'yancan da suke yunƙurin shigowa da su fake da wannan matsalar domin su yaƙe mu ko kuma su kashe rayukan al'ummarmu, ka ga sai gwiwarsu ta yi sanyi, su rasa me yake musu daɗi, in ya ga dama sa sake target a zuwa gaba. Yawwa, mu kuma muna nan in aka ce haka ta tabbata, da shugabanninmu da manyanmu da sarakunanmu da sauransu, mu kuma sai mu tsaya mu jajirce a kan ba ma goyon bayan juyin mulki a duk wani ƙasar da za ta taso zuwa gaba, ba ma goyon bayansa. To ka ga in aka yi haka, insha Allahu za a samu maslaha. Amma in ba haka aka yi ba, yanzu in ka ce sojojin nan wai su ba da mulki, su ba da mulki, ba su san me makomarsu ba. Rayuwarsu suke dubawa, ba za su bayar ba. Mu ka ce wai talakawan Najeriya da shugabanninmu da sarakunanmu da malamanmu da waye duk wai mu janye akan a yaƙi Nijar da ƙarfi a karɓo. Ba za mu janye ba. Ha, muna tsaye za a zo ana kashe rayukanmu muna gani, ko ana watsa mana wasu gubar da za a kashe mu? Ba za mu janye ba wallahi. Sannan idan ka ɗauki ƙasashen wajen nan, ƙudurin nan nasu na shigo wannan yana nan, ba za su janye ba su ma, burinsu su ne su samu su shigo, su kashe mu, su kashe rayukanmu, su rage mu, su kwashi dukiyarmu, su kwashi albarkatun ƙasarmu su tafi, ba za su janye ba.
Ba za su ce wai ku je ku Afirka ku yi abin da ya dace ba, tunda kuna da shugabanni, ku je ku yi abin da ya dace, in da faɗa ne ku karɓo, in kuma da maslaha ne ku karɓo. Ba za su yi ba. Yau in wannan ya ce a je a yi maslaha, wannan cewa zai yi an yi yaƙi, haka za su yi ta mana. In wani ya ce sai an yaƙi, wani ya ce a'a, da maslaha za a karɓo, haka za su yi ta mana, ba za su janye ba. Don haka ECOWAS, wallahi wallahi, ko a ƙi ko kar a, ko a so ko a ƙi, maslaha tana gurinsu. Wannan shine maslaha kawai, su janye.
Juyin mulki.
Aiki ya tabbata, ya tabbata. Shi kuma Bazoum da aka karɓi mulkinsa ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Yawwa, a kan maslahar al'ummar Nijar, in har shi masoyinsu ne, wallahi ba zai fifita maslaharsa akan maslaharsu ba, ba zai fifita mulkinsa akan maslaharsu ba. Shi ma zai ce ya janye ya zo, ai kuɗi dai yana da kuɗi, duk wani abun da ake nema na rayuwa ya same shi. Don haka babu komai, Allah zai ba shi wani abun da ya fi wannan ma. Don haka sai ya yi haƙuri, an karɓi mulkinsa, an karɓi mulkinsa. Ni a tunanina shine matsala, amma ina jiran ku ba mu meye ra'ayoyinku a comment section, mu haɗe a can.